Yau Juma'a 8 ga watan Maris ɗin shekara ta 2024, kuma yau ne ranar mata ta duniya wadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware domin tunawa da mata. Ranar mata ta duniya ana yin ta ne kowace ranar 8 ga watan Maris, kuma rana ce da aka keɓe domin tunawa da mata da irin sadaukarwarsu a ɓangarori daban-daban. Ranar mata ta duniya, ko kuma International Women's Day a Turance, ta fara ne daga ƙungiyar ƙwadago domin a san da ita a cikin ranakun shekara-shekara da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware. An kuma dasa tushenta ne a shekarar 1908, lokacin da mata 15,000 suka yi tattaki a birnin New York na Amurka suna neman gajeren lokutan aiki da biyan albashi mai kyau da kuma 'yancin kaɗa ƙuri'a. Shekara ɗaya bayan nan ne jam'iyyar Socialist ta Amurka ta fara ayyana ranar mata ta duniya. Wata mai fafutukar kare haƙƙin mata, Clara Zetkin, ita ce ta fara bullo da batun ranar. Ta kuma kawo shawarar ce a shekarar 1910 a wani babban taron ƙasa da ƙasa kan mata a ma'aikata a birnin Copenhagen. Mata 100 ne suka halarci taron daga ƙasashe 17 kuma suka amince da shawararta ga baki ɗayansu. An fara bikin ranar ne a shekarar 1911 a ƙasashen Austria, Denmark, Jamus, Switzerland. An kuma yi bikin zagayowar shekaru 100 a shekara ta 2011. An gudanar da komai a hukumance ne a shekarar 1975, lokacin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta fara gudanar da bikin ranar. Take na farko da Majalisar Ɗinkin Duniya ta fara amfani da shi a shekarar 1966 shine bikin murnar abubuwan da suka gabata, tsarawa da abubuwa na gaba. Sai dai har yanzu a Afirka mata suna fama da rashin daidaiton jinsi, rashin samun dama a dama da su musamman a fagen siyasa, wanda hakan yana haifar wa yawancin mata koma baya a muhimman al'amura na yau da kullum. Idan muka duba rayuwar mata a Najeriya, za a ga cewar daidai da 'ya'ya mata da suka isa shiga makaranta a Najeriya ya yi ƙaranci, inda ƙididdiga daga hukumar ilimi ta ƙasashen duniya wato UBEC ta nuna cewar ma an fi wa maza rijista a makarantu fiye da mata. Wannan na daga cikin matsalolin da mata ke fuskanta a Najeriya har ma da wasu sassa na duniya. Taken ranar na bana dai na ranar mata ta duniya shine inganta rayuwar mata domin bunƙasa rayuwar al'umma. To sai dai bikin na bana na zuwa ne a daidai lokacin da mata ke fuskantar ƙalubale daban-daban. Wani rahoto na Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana cewa akwai buƙatar inganta rayuwar mata a nahiyar Afirka, duba da irin tsangwama da matsi da suke fuskanta a hannun takwarorinsu maza, a cewar rahoton. Zainab Nasir Ahmad guda ce cikin mata da ke fafutukar nemawa mata 'yanci a faɗin Najeriya. Ta bayyana cewar mata na fuskantar ƙalubale a faɗin ƙasar, inda mata ce ana daƙile mata musamman wajen samun ingantaccen ilimi da kuma cike guraben ayyuka da rashin ma cikakkiyar damar da za a iya damawa da su a sha'anin siyasa. Har ila yau Zainab Nasir ta buƙaci gwamnatoci da su himmatu ƙwarai da gaske su kuma ƙara ƙwazo wajen inganta rayuwar mata a faɗin Najeriya, domin inganta rayuwar mata hanya ce da za ta kai ga bunƙasa rayuwar al'umma baki ɗaya. To amma dai bari mu duba wasu mata da suka yi gwagwarmaya wajen ganin mata sun samu ingantacciyar rayuwa a faɗin duniya. Akwai su irin su Malala, wadda 'yar ƙasar Pakistan ce da take fafutukar ganin mata sun samu ilimin zamani. Malala ta kasance mai ƙarancin shekaru da ta samu kyautar Nobel Peace Prize. Sai kuma Michelle Obama, wadda uwar gidan tsohon shugaban ƙasar Amurka ne Barack Obama, wadda ita ma tana daga cikin matan da ke fafutuka da kuma tsayawa wajen ganin mata sun samu ingantacciyar rayuwa da ma ilimin zamani mai inganci. Idan muka dawo Najeriya kuwa, akwai mata da su ma suka yi gwagwarmaya daban-daban kama daga fagen siyasa da dai sauransu, irin su Hajiya Gambo Sawaba, Ransom Kuti, Amina J. Muhammad da kuma irin su Ngozi Okonjo-Iweala. Waɗannan mata ne duka da suka ba da gudumawa wajen ganin matan sun tsaya da kafafunsu ta fannin ilimi, siyasa, tattalin arziki har ma da zamantakewa. Shin a naku yankin wasu irin mata ne fitattu wanda suka yi ƙoƙari wurin inganta rayuwarku? Ku bayyana mana a comment section.